من سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gashi Allah ta'ala ya ƙara da mu wannan bigire mai albarka, ɗaya daga cikin gidajen Allah, wato masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki, Kaduna. Za mu ci gaba da wannan bayan da muke a wannan littafi na Annawaya. Yau 8 hijirar musulma daga Maka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 2 ko shekara ta 2022 daidai. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu dace, kurakuran mu Allah ya fi mana. Bayan da ya gabata can shine nawaya al'adhan, wani kammala bayani gwargwado abin da ya samu, don yana da faɗi wannan darasi. Kuma na ji daɗin da aka ce an yi ɗan yi practically, an yi shi aikace satin da ya wuce. Muna fata a ci gaba da wannan lokacin da aka samu dama, zai taimaka mana, domin yana buƙatar ko da yaushe a dinga yi ne. In ba haka ba sai mutum ya manta. Babin kiran sallah gashi jama'a ana yi ko da yaushe, amma da wuya ka kira wani ya ma kiran sallah cikin musulmi 10 ka samu wato mutum huɗu da za su ma kiran sallah kyakkyawa, saboda ba ko yaushe ake yi ba. Kamar wankan gawa ne, da an ce wani ya zo ya sai ga abu ya rikice, amma a karancen kila ya san shi a karance, amma a aikace kuma sai ya zama wahala. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ci gaba da yi, zai taimaka mana gaya. Mun ji fallon da yake cikin kiran sallah da falla ta lada ne. Wasu ayoyin ma wasu malamai suna cewa suna za mu je a wannan karatun namu masu dan kawo a babin da'awa, tunda shi ma kira yake, kuma kira da mafi kyawun kalmomi a wurin Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Saboda haka wasu malamai suka ce ma wannan da ladan ake wannan ayan ma ta sauka ne saboda ladanai. Saboda haka ba ƙaramin alkhairi ba ne mu yi ƙoƙari mu dage mu koyi kiran sallan nan kuma muna yi. Allah ta'ala sanya mu dace gaba ɗaya. To yau za mu shiga babi na gaba, nawaya al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, shine shafi na 37 daidai. Nawaya al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar zai mana bayani ne akan wato niyoyi da mutum zai kulla lokacin da yake umarni da kyakkyawa, yake kuma hani ga mummuna. Don aiki ne mai girma, shi ma babi ne mai tsawo wanda za a ɗauki lokaci da yawa ana yi. Wanda na so a ce Chief Imam yana nan, tun da fagensa ne wannan da'awa, a ce ya mun sha wannan, amma Allah ta'ala kafin a gama na san Allah ta'ala ya so zai yi dan yana da faɗi, zai ɗauki wani ɓangaren don mu ƙara ƙaruwa akan wannan fage, saboda ya shafi kowa. Wajibi ne wannan umarnin da kyakkyawa, wajibi ne kuma a hana mummunan aiki. Ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafe ki, ya shafe mu, ya shafe su, kowa ya shafa. Sai dai kowa zai yi wannan da'awan gwargwadon iliminsa, gwargwadon iyawarsa, gwargwadon ƙarfinsa. Da wani lokacin mutum baya iya magana a wani wurin ma, abin ya fi ƙarfin shi, sai dai ya kyamaci abin a zuciya. To za mu ji irin wa'annan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, amma kafin mu shiga darasin ya kamata mu san menene ake nufi da al'amru bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar. Na idan mutum ya san abu zai mai sauƙin fahimta an shiga cikin babin. Ya ce al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, yaqulu fadilatu Sheikh al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, wannan babban malami, Allah ya gafarta masa, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Saudiya, ya yi ta'arifin me ake cewa al'amru bil ma'ruf a cikin littafin Riyadus Salihin da ya sharhi kai. Ya yi sharhin wannan littafi na Riyadus Salihin. Cikin wannan sharhin ne yake bayanin me ake ce ma al'amru bil ma'ruf, me ake ce ma annahi anil munkar. Shi Sheikh al'allama Muhammad bin Salih Uthaymin rahmatullahi alai yake cewa abin da ake nufi da wannan babi, babul amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, shi ya sa ma ya ce wujubu, wajabci na umarni da kyakkyawa da kuma wajabcin hani ga mummunan aiki. Yace in an ce al ma'ruf, fal ma'ruf kullu ma arafahu shara, duk abin da shari'a ta sani, ta yadda da shi, ta tabbatar da shi, dan adam yana iya yi ya zama ibada a wurin Allah, shi ake ce al ma'ruf. Don mu gane an ce ma'ruf shine abin da shari'a ta sani. Shi yasa ganganci ne mai girma dan adam ya kawo abin da yake shari'a ban sani ba cikin al'umma. Ko kuma a'a, abu na biyu, Mutum ya kawo wani abu wanda al'umma ba saba da shi bai cire musu nasu, ya kawo wani abu daban, ko da wannan abin da ya kawo gaskiya ne, wannan kuskure ne. Shi yasa ake ta dama ga yanzu ake ta wahala. Mutum zai je kawo maka al'umma sun saba a West Africa da mazhaba ta Malikiya, amma wani zai je kawo ai ta rigima da shi, ya kawo wani abu daban wani zai rikita al'umma. Bai yi ba. Kada ka so ka burge wani. Shi karatun ana yi don neman yadda Allah ne ba. Dan adam ne yi don neman yadda Allah. To shine shi wannan babban malami Muhammad bin Salih Uthaymin, Sheikh Muhammad Salih Uthaymin yake cewa abin da ake ce ma'ruf kullu ma arafahu shara, duk abin da shari'a ta sani take kuma umartan al'umma su aikata, ta tabbatar da shi, ba wani sabon abu ba da za a kawo mutane ka ba su wahala. A'a, ba su idan shari'a ta yarda da abin da bayan Allah suke kai, kila West Africa ne suna kan mazhaba ta Malikiya, ƙyale su akai, addini ne. Ka je Saudiya suna bin mazhaba ta Hanabala, ƙyale su akan mazhaba ta Hanabala. Ka je can Iraki ko Basra suna amfani da mazhaba Hanafiya, ƙyale su akai. Ka je can Egypt, Misra, suna amfani da Shafi'iyya, ƙyale su akai. Saboda haka kada mutum ya zo ya kawo wani abin da al'umma ba saba da shi ba, sai a rikice. Yanzu kamar wurin ƙira'a Alƙur'ani mai girma, akwai ƙira'o'i da suka tabbata a musulunci, manzon Allah ya recommended ɗinsu wajen ƙira'a wajen guda 10, kowanne kai a sallah yayi. To amma yanzu mutum zai zo a matsayin na liman, ba a saba ba, ya zo ya karanta wata aya da wata ruwaya daban, kaga zai kawo rikici. Matuƙar sai an koya musu, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Amma wasu kuma kira sai ce fatathabbatu. Kaga wani na ji zai ce a wannan kuskure ne, alhali kuma ta tabbata. Ko kuma kira alhamdu da sauransu wurin Fatiha, wani zai ce gairul maghdubi alaihim, kaga nan alaihim nake cewa. To wannan irin abubuwan dan adam ya bashi abin da ya samu mutane a kai, shari'a kuma ta yarda da shi, shine ma'aruf. Ka ban mutane a kan shi, ka huta kanka. Amma in ka kawo sabon abu, wannan ba ma'arufi ba ne. Ko da wannan abin daidai ne, amma jama'a ba saba da shi ba, za a kawo rudani cikin al'umma, bai da wani amfani. Kyale su a kai, haka suka saba, su tafi a kan shi, ba kuma kuskure ba ne. To shine ma'arufi, duk abin da shari'a ta san shi, ta tabbatar da shi, min al'ibadat, na ibadoji, alƙauliya, ibadan nan na zance ne, ibada ce. Misali mutum ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan ibada ce ƙauliya. Ko karatun Alƙur'ani mai girma ƙauliyan ne. In za ka karanta shi kuma harshen kai dinga motsawa, ba kai gumba, wannan ba karatu kake ba. Dole harshen kai dinga motsawa, shi ake ce mai sirri wanda bai fita ba, amma kuma wanda ya ganka yana iya cewa kai wane yana karanta aya kaza ko sura kaza. Amma misali ibada kauliya kake, ka ɗauko Qur'ani kana karanta, sai kai haka, dan Allah masu kallo su kalle ni, ko gaya min me nake karanta a haka, me nake karanta? Amma ga Qur'ani a gabana ina kallon shi kuma ina ganin karantawa nake, wanda ba karatu nake ba a wurin Allah, ban da komai sai harshe yayi motsi. Amma misali kaga harshe na, me nake karanta a asirce? Wani sura ne? Ha? Qul huwallahu ahad. Ka kenan kana iya gane mutum yana karatu a asirce, matuƙa yana fitar da harufan inda ya kamata, yana kai kowane harafi inda ya kamata, za ka iya gane. Shi yasa sahabban su nake cewa suna gane manzon Allah sallama yana karatu sallah azhar ko la'asar ta hanyar motsin inuwar gemunsa, yadda gemu ma ke motsa. Ko kuma suka ce a manzon Allah yana furici da aya guda ɗaya a ciki, sai su ɗan ji sun san ga sura da yake karanta ko ga aya da yake karantawa. So da haka mu yi ƙoƙari mu gyara ibadar mu. Kada ka je ka tuna cewa kamar mata a gida, wallahi ya kamata matayen mu ƙara sa su a seti. Ita mutum tana ganin kawai sallolin ta gaba ɗaya a sirce ne kawai ta yi gum haka, ba abin da take yi, ba sallah ta yi ba kenan, ba ta yi karatu ba, ba ta karanta Fatiha ba, na magana kuma. Amma tana karatu a asirce, duk wanda ma ya kalle ta ko mijinta ya kalle zai gane ga ayar take karantawa, ga sura take karantawa. Dan kada mu je mu dinga cewa ai sirri muke yi, alhali ba shine sirri ba a cikin addini. Dole harshe ya dinga motsawa, dan adam sai ya samu lada da abin da ake buƙata.
To wannan duk ma'arufi ne a duk abin da yake ibada ce a magance ake yin ta a zance, wal amali wal fi'liyya, da kuma akwai ibada ta aikace. Duk wannan ma'aruf ne wanda shari'a ta sani. Dan adam ya zo yayi wani aikin ibada a bayyane, wa zai ba misali? Aikin ibada ne amma aikace ake yin shi. Zakka, kaga na fitowa ba mutane. Sai me kuma? Sallah da muka yi yanzu, ita ma ana yin ta gaba ɗaya. Sai me kuma? Azumi, shi ma za a ga kana yi kuma.
Yaron ne Allah ya rasuwa jiya, yaron da bani
To insha Allah mana
Zai da sallar juma'a.
ba kuma insha Allah za a yi yanzu ma.
Yaron da bani.
To Allah gafarta mishi. Na'am. Saboda haka ibadan nan a aikace kun ba da misalin ta, sallah tana ciki, azumi yana ciki, duk ibada sai ake aikace. Shine wal ibada wal fi'liya zahira, aiki na ibada na bayyane. Akwai ibada da ake amma a bayyane kowa yana gani, azumi, zakka, aikin hajji, duk wani a bayyane muke yin shi. Az-zahira kuma a bayyane yake kuma a aikace. Akwai wal batina, aikin ibada ne amma a ɓoye yake. Ba zai gaya mana ɗaya aiki na ibada in kai kayi ibada? Na'am, niyya tana daga ciki, amma abin da ake nufi a nan ayyuka ne na ibada fa da ake yi amma a ɓoye, kamar arkanu ne, arkanul iman as-sitta. Yawa, kaga rukuni na abin nan ma rukunin mai muka ce? Iman, filas na imani, rukunan imani nan guda duk gaba ɗaya ɓoye suke. Na farko aka ce ne al-imanu billah. Kaga wannan mutum ya yarda da Allah, wa zai gane da gaske yake ƙoƙari yake? Sai Allah. Abu ne a ɓoye wannan imani ba magani shi. Saboda haka aiki na ibada amma a ɓoye. Al-imanu bil mala'ika, cewa ka yarda da mala'iku, Allah ya halicce su, ba 'ya'yan Allah ba ne. Wannan imanin da mala'iku da kai cewa Allah ya halicce su ko ba wanda ya san iyakar sai Allah, dan Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Biyu kenan. Na uku ba wa rusulihi, ko manzannin Allah, ba wani magani ko ɗaya ciki, amma Allah ya ba mu labarin imani da shi da su ne kawai ake buƙata mu yarda. Akwai wanda Allah ya sanar da mu da su wajen su 25. Allah ya sanar da mu cewa wa'annan duka manzannin Allah ne, annabawan Allah ne. Qur'ani ya ba mu labarin su. Akwai kuma wanda ba a sanar da mu su ba, ba mu san su ba, amma tilas mu yarda mu imani mu kauya. Wa kutubihi, littafan Allah, in ba Qur'ani ba wani magani? Ba ga attaura ba, ba ga injila ba, ba ga sufi Ibrahim wa Musa ba. Akwai littafai banda wa'annan masu yawa, Allah kaɗai ya san yawansu. Shi ma ana buƙata kawai kai imani a zuciya. Kaga aiki ne na ibada amma a zuci har zuwa ƙarshe. Da ranar kiyama gaibi ne, an gaya mana za ta zo, ba mu ganta ba amma mun yadda. Duk wannan ayyuka ne mutum yake yi, yake kudurcewa a cikin ransa, ya yarda akwai su kuma za su zo. Allah samu dace. To wannan shine ma'anan ma'arufi, duk abin da shari'a ta yarda da shi, ta san shi, ta ba da recommendation cewa ta yarda a aikata, ta tabbatar da shi, kuma haka manzon Allah sama yake har ya koma zuwa ga Allah ta'ala, ba a ɗauke shi ba. To wannan ɗan adam ya gane shi ake ce mai ma'aruf. Al'amru, to ana so a yi umarni da wa'annan ayyuka, kuma kafin a yi umarnin akwai da'awa, sai an koya mutane ba ilimi, sannan sai a umarce su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Dan da'awa ita ce farko, sannan umarni da kyakkyawa, sannan hani da mummuna, kowanne mataki mataki. Na gaba to me kuma munkar? Da mun ce al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa shine abin da shari'a ta kyautata ta san shi, ta ba da dama a aikata, bata kore shi ba, to shi ake ce mishi al-ma'ruf. Kamar yadda wannan babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya faɗa a cikin littafinsa, a cikin warke sharhin da yake a cikin Riyadus Salihin, dan ya mai sharhi da sauran malamai sun yi sharhi gaba ɗaya wajen su huɗu ko biyar. In ka duba Riyadus Salihin, mai neman wannan mujallad na 1, shafi na 528, za ka samu bayanin Uthaymin akan me ake ce mai al-ma'ruf. Sai munkar ko me ake ce munkar? Kullu ma ankarahu shara, duk abin da shari'a take kyamarsa, ba ta san shi, ta nuna cewa ta muzanta ce wannan abin ba daidai ba ne, mummuna ne, to shi ake ce mai munkar.
Abin da yake shari'a bata karɓe shi ba. Wa mana'ahu, shari'a kuma ta hana aikata shi. Min anwa'il ma'asi, daga nau'i nau'i na saban Allah daban-daban, ga sunan da yawa. Mana ya kawo su daga ciki, wa zai ba mu wani daga ciki? Ashirk, kaga wannan babban zunubi ne. Ai sai me kuma? Shan giya, shurbul khamr, wannan ma munkari ne. Dan an ce a kawo misali, ya kamata mu fahimci darasin tukuna, ba sai mun shiga ba mu rikici. In an ce al'amr bil ma'ruf, duk abin da shari'a ta yarda da shi, ta tabbatar da shi, ana aikatawa, shi ake ce al ma'ruf. Munkari ko ne ke da yanzu, wayannan abin da kuka ambata mana dukkan su munkar ne, shari'a ta bakanta shi, ba ta san shi, kuma tana hana aikata wannan abun. Kun ce akwai shirka ko akwai shan giya, duk shari'a ta, akwai zina, akwai kafirci, akwai fasikanci, akwai saba ma iyaye, akwai annamimanci da makamantan ga nan da yawa, akwai giba, cin naman mutum, wanda mutane suna ganin ba wani abu ba ne. Kana zaune kawai kana gaya wani, kai wani ai wannan gaskiya ya cika cin tsiya, wannan fa cin nama ne ba. Sai Allah ya gara ka akan wani, ka ci naman shi. Zikiruka akaka bima yakra, shine ma'anar giba, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, bai ina kyama, da zai ji ba zai ji daɗi ba. Kanka ce a to ai ina in yana nan ma zan faɗa. Wannan kuma ka hada da biyu kenan, ga cin fuska, ga cin mutunci, ga kuma aibata shi. To da haka kada kai wannan. Wata rana Aisha, Allah ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai tana bayani akan Safiya, tana cewa wannan yar gajeren, ya ce kai, kar ki sake wannan, kar ki sake wannan, wannan aibi ne ba. Wannan zancen naki da za a ɗauki wannan kalma a jefa ta a Bahar Nil, da ta canja wannan kogin yayi baki saboda wannan kalmar da Aisha ta faɗa. Don Allah mu lissafa abin da muke yanzu, ya ma wuce wannan. Mutum yayi ƙazafi ma, yayi ƙarya ga wane saboda kawai bai san shi. Saboda haka haɗari ne mai girma bakunan mu, wa'annan dukan munkari ne, shari'a ba ta so. Annamimanci shi kuma mutum ya dinga yaɗa wato fitina tsakanin al'umma. Ai wane ya ce ma kaza lokaci kaza, wance ta ce miki kaza lokaci kaza, ta ci mutuncinki, ta nuna ma kai baka san abu da ya ce ma kai jahili ne. Yanzu akwai ɗaliban ilimi wanda suke da wannan abu ba, sai su tafi Kano su samu wani babban malami, ce wani malami a Kaduna yana zagin ka, cikin karatun sama ya ce kaza, ce kaza. In ba hatara ba shi ma shi ɗaya sai ziga, sai mai kasa da guda. Shi wannan na Kaduna ma bai san ma ya faɗi wannan magana ba. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ɗaliban ilimi ne hatara da jama'a irin waɗannan zantuka ba su da amfani. Dan ka je ka yaɗa barna tsakanin jama'a ta rigima, wani sai ya haɗa gari guda faɗa. Shi yasa sai an bincika da kaji magana, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a tabbatar da abin na haka ne ko ba haka ba ne. In ba haka ba fa wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai kaga an wayi gari ana nadama, da ma na sani bai yi kaza ba. Ka je ka ci mutuncin mutum saboda wani ya ce maka, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ko ta ce miki kaza, ka ɗauki wannan maganan ka yarda, alhali ba haka ba ne. Da ƙarshe ga abubuwa sun rikice maka. To wannan annamimancin bala'i ne. Da mutum rana manzon sama zai wuce, ya je ziyara kabari na Baqi'a, dama yakan shiga ya ziyara, ya yi sallama, ya yi addu'a, abinda annabi yake kenan. Ko da wucewa za ka yi da motarka wata makabarta ko da kafa, to ka tsaya kafin ka wuce ka musu addu'a sai ka wuce. Shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba shiga za ka yi ba, ka dan tsaya kana musu addu'a sai ka wuce abinka. In ko makabartar kafirai ne, to kai hattara, ka wuce a guje, kada ka tsaya. Amma ta musulmi dan uwan ka tsaya ka musu addu'a. To yana ya je Baqi'a yana zagayawa, ya yi musu addu'a da ake yi, ya koya mana manzon sallama. Sai aga ya tsaya akan wasu kabarruka guda biyu. Da ya tsaya sai sahabbai yake ce musu, kun san wa'annan kabar da wannan da wannan ana musu azaba fa yanzu, da wannan kabarin da wannan kabarin duk ana musu azaba. Ba komai yasa ake musu azaba ba, wannan dai ɗayan yana yaɗa annamimanci, kai magana wannan zuwa wannan, ai ta rikici, aikinsa kenan ko aikin da kenan. To za a musu azaba a kabar, gasu musulmi ne ba, amma ana musu azaba a kabarinsu kenan. Azabar kabari lalle tabbas haka take tana nan. Wannan ɗaya kabarin fa me yake yi shi kuma? La yastatiru min al-bawl, shi kuma in ya je bai suturce jikinsa, sai kawai daga rigarsa yana ƙasa, yana tsaye, sai daga riga ana ganin tsirecinsa. Wasu suka ce a'a, bai Yin fitsarin ne da ya kamata ya ɗige ko bayan gidan ya gama ya wanke da kyau, da yayi bura-bura kawai sai ya tashi. Fitsari na ɗiga cikin wandonsa, haka zai zo ya alwala kuma ya shiga masallaci ya sallah. To shi yasa ake musu azaba a kabarinsu. Yana daga cikin sababan da yake jawo azabar kabari wayannan abubuwan, wajen abubuwa ne guda biyar. To da ya kamata mu yi hattara, mu yi taka tsantsan da irin wayannan abubuwa. To wayannan duka munkari ne, ƙarya ba a santa, cin naman mutane a tazancen mutum, za a wuce jama'a a majalisa zauna su ta cin naman mutum, ko annamimanci da sauransu. Zunuban suna da yawa. Kaba'ir ma wanda ake maganan Abdullahi dan Abba yana cewa sun kai kusan 700 ba, manya-manyan laifuka wanda kowanne ka aikata sai ka nemi Allah gafarta maka, sun kai 700. Nan alkaba'ir Sheikh Mustapha Murtada Nasir yana karanta mana wajen kabira ta kai wajen 70 da ɗoriya. A taƙaice kenan, kaza kabira ne, babban zunubi ne, dole sai mutum ya tuba zuwa ga Allah tabaraka Allah ta sai ya fi mishi. Amma ƙanana ta hanyar alwala da sauransu ana wanke su. Allah ta'ala ya tsare mu. To wannan shine ma'anan al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Me ma'rufi? Abin da shari'a ta yarda da shi, ta san shi, ta tabbatar da shi cewa ana aikata shi. Abin da munkar kuma shine abin da shari'a take kyamarsa, ta muzanta shi, ta hana aikata shi, daga nau'i nau'i na ma'asi, saban Allah, kafirci ne, fasikanci ne, ƙarya ce, giba ce, annamimanci ne, rashin biyayya ga iyaye ne, duk gasu nan da yawa. Malai ya ce wal amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, shi al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar fardu kifaya, farida ce ta kifaya, inda Allah ya taimake mu kenan. Dan aka samu jama'a sun da suka tsayu akai suna tunasar da al'umma, to ba kowa dole sai an ce ya zama malam mai wa'azi ba, inda an samu masu tsayuwa akai. In ko ba a samu ba, to nan ne fa ake yake cewa idza qama bihi man yakhfi hasan al-maqsud. In aka samu wanda suka tsayu da shi, to an samu abin da ake nema. To shi yasa inda suka ci gaba ga suna ɗaukar nauyin malamai, suna kula da su saboda su yaɗa wannan da'awa yadda ya kamata. Domin aka ce da'awa idan ba me, idan ba dawa sai a shiga dawa, in kuma aka shiga dawa ba za a dawo ba. To mafi yawan mu ba ma kula da malamanmu, shi yasa ake samun matsala. Wasu da Allah ya taimake da tsayuwa kan gaskiya, haka za su wahala har su kuma zuwa ga Allah, ba za su je su nemi kowa ya taimake su ba. Suna cikin buƙatuwar, amma Allah ba ganewa. Sai ka ɗauka ma ai mai kuɗi ne, dan abin da jama'a suke faɗa kenan, ai malamai yanzu ba mai kuɗin su, saboda Allah sharri malam. Yanzu ka akwai masu kuɗin malamai saboda marowaci ne. Sai ai malami mai kuɗi ne, ba za a bashi ba. Bayan ya shagalta lokacin shi gaba ɗaya, yadda kake zuwa kasuwa shi ba haka kake zuwa ba. Ni sai na Abubakar dan kasuwa da aka ɗaga shi khalifa mai yi ɗauki kayan shi zai tafi ya je kasuwanci. Sahabbai suka dawo da shi, za mu yanke maka abin zai ishe ka a baitul malil muslimin, ka zauna. In banda haka zai shiga kasuwa, abin da ya samu sai a yi karatun. Amma ka ba lokacin ka 24 hours ko za ka gane kurakuranka. Saboda haka dole da'awa tana buƙatar abubuwa da dama. Saboda haka ya kamata mutane su sani, idza qama bihi man yakhfi hasala al-maqsud. Idan aka samu sun tsayu, to alhamdulillah an samu abin da ake nufi, an samu maqsudin abin da ake nema, abin da ake nema ya samu. Wa idza lam yaqum bihi, amma an ba a samu wanda ya tsaye da shi ba, wajaba ala jami'il muslimin, ya wajaba akan dukkan musulmi yanzu yi zunubi. In aka rasa wanda zai ce a yi ko a bari, to ai duniya fata ta zo tashi kenan. Dan dama ƙarshen duniya za a rasa masu wa'azin, masu sanar da mutane, masu karantar da al'umma addinin Allah, za a rasa shi. Wannan alamomi ne fa wanda yake in mutum ya kai wannan lokacin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mafi yawan jama'a na kirki duk Allah ta'ala ya tafi da kayan shi, sai a bar asharrul khalqi inda Allah, asharrul khalqi inda Allah, zama mafi sharrin jama'a su za su rage. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle a samu daga cikin ku, a samu wasu bayin Allah wanda za su tsayu da kira zuwa ga alkhairi, su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna. Kaga an ce minkum, daga cikin ku, ba duka ba kenan. Wani shine dalilin kenan aka samu sun tsayu, to sun ɗauke wa sashi. So yake cewa fa ba da abid da'awa, nan aya sai fara da da'awa ila alkhairi, zuwa a kira zuwa ga alkhairi shine farko. Summa thana bil amr, sai kuma daga baya zai ce ayi umarni bil ma'ruf, ayi kuma hani da mummuna, ayi umarni da kyakkyawa, ayi hani da mummuna. Don shine farko a fara da'awar tukunna, a karantar da al'umma.
Sannan kuma a musu umarni, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Shine yake cewa wa zalika li anna ad-da'wa ila al-khair qabla al-amr. Malam Uthaymin cikin dai bayanin sa a cikin Riyadus Salihin da yake sharhi yake cewa abin da ya kamata a fara da'awa, a kira mutane zuwa ga alkhairi kafin umarnin su da su aikata kyakkyawa ko su bar mummuna, sai an fara da'awa. Wa da'awatu ila alkhairi hiya bayanul khair lin nas. In an ce da'awa ga jama'a shine bayanin alkhairi ga al'umma, bi an yad'uhum ila sala, a kira su tsaye da sallah, su yi sallar da ya kamata, ba kawai su yi sallah ba kawai suna ganin sun gama shi kenan. Tsaye da sallah ake magana, a yi ta yadda ya kamata, a tsaye da rukunanta gaba ɗaya da wajibanta gaba ɗaya, ba kawai mutum da ya yi sallah kawai ya huta shi kenan ba. Wa ila zakka, su fitar da zakka, wa ila Hajj, su je aikin haji, wa ila siyam, su yi azumi. To kaga wannan sai a musu umarni bayan musu da'awa, an nuna musu muhimmancin abin. Wa ila birril walidain, haka nan kuma biyayya ga iyaye, wa ila silatul arham, su sada zumunci da abin da ya kama da wannan. Su ba da hada, bayan wannan haka kuma su ya ati daurul amri bil ma'ruf, bayan musu da'awa matsayin wa'annan abubuwa, tunda Allah ne ya ce ayi, an karantar da su, sai kuma dauri role na al'amr bil ma'ruf ya zo, aikin umarni da kyakkyawa ya zo bayan da'awa, hani ga mummuna shi kuma ya zo daga baya. Fa ya amuru ya ƙul, sai misali ya ce ka yi umarni ka ce a yi sallah, misali ka ce salli, ku yi sallah, ku yi kaza, ku yi kaza, ko dai ku yi sallah ko ka yi sallah in mutum guda ne. So da haka dan akwai jama'a da suke wasa da sallah, ba su damu da ita ba. To kaga yanzu sai a musu umarni su yi sallah bayan an yi da'awa, an karantar da su ba gafa yadda matsayin sallah yake ba. To bawan Allah, ka yi sallah. Inda hukuma ma mai ƙarfi, mutum bai sallah za a ɗauki mataki a kan shi, zai kai ga har ma a kashe shi. Sai a ce yi sallah. To wa'annan abubuwa ne muhimmai gaya da ya kamata dan adam ya san su don ya sa su a aikace. To mu koma cikin littafin, tunda mun san a taƙaice, dan magana tana da yawa, sai mu takaita. Shafi na 37, nawaya al'amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, yana magana ne akan niyoyi da dan adam zai kudirce lokacin da yake umarni. Umarnin nan a gida kake yi, a masallaci ne, a makaranta ne, akan hanya ne, dan adam mai wannan aikin to ana buƙata ya kudirce wa'annan abubuwa guda 11 a ƙoƙarin shi don ya samu lada a wurin Allah, don kai abin akan basira. Ya ce al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, yin umarni da kyakkyawa. Mun faɗi mai ma'ruf, duk abin da shari'a ta kyautata shi, ta yarda da shi, ta tabbatar da cewa shine addini, to dan adam ya riƙe da kyau ya aikata. Wan nahyi anil munkar, da kuma hani ga mummuna, kai ƙoƙari kai hani ga abin da ake aikata wanda shari'a ba ta son shi kuma ta yi hani akan aikata shi. Yace inda amri bil ma'ruf, lokacin da nake zan yi umarni da kyakkyawa, wa nahayi anil munkar, lokacin da zan yi hani ga mummuna, an wai zan yi niyyar wa'annan abubuwa guda 11. Yace na ɗaya, an akuna min khairi ummatin ukhrijat linnas. Ka sa a ranka a matsayinka na mai da'awa, iyalin kake kira, matarka cike mata wa'azi, ‘ya'yanka ne, maƙotanka ne, a'a masallaci ne, a wani gari ne, ko ma a ina ne, dan adam ya sa a ransa cewa Allah zai sanya shi ya kasance, an akuna, in kasance, min khairi umma, fiye daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar a cikin mutane gaba ɗaya, ba wai al'umman manzon Allah kaɗai ba, a dukkan al'ummomi. Sai Allah ta'ala ya sa kana daga cikin mafiya alkhairin al'umma, jama'a kenan. Dan jama'a daban-daban ne, akwai jama'a Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Jibi abin da Allah ta'ala yi wa Abubakar Siddiqi ta goma shi da shi, shine afdalun nas itlaqan, banda annabawa, mutanen Annabi Nuhu har zuwa sauran annabawa gaba ɗaya, Abubakar ya fi ƙarfin wa'annan mutanen wurin imani, amma banda annabawan ba, duk wani mutum yana bayan shi, matuƙar ba annabi ba ne, ba manzon Allah ba ne. Saboda haka shine afdalun nas, ba wai al'umma manzon Allah kaɗai ba. Yace to an akuna min khairi ummatin, in sa a raina Allah zai sanya cikin fiyayye daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan al'ummomi, ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar a cikin jama'a. Ai Allah ta'ala ya gaya wannan ba kuma ta ba cikin Alqur'ani mai girma akan ayat take magana. Wa zai tuna mana ayan?
Kuntum khaira ummatin, Allah ta ke cewa ku ne fiyayyen al'umma. Wannan ba ƙaramin yabo ba ne ba. Duk al'ummomi ku ka fi kowace al'umma albarka a wurin Allah, kuka fi ta daraja da matsayi a wurin Allah tabaraka ta'ala. Ukhrijat lin-nas, wanda aka fita cikin jama'ar duniya gaba ɗaya. To me yasa? Ai akwai dalili, wasu abubuwa ne guda uku yasa Allah ta'ala ya daga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sauran al'umma. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, a bar kaza. Kuna umarni da kyakkyawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan gaba babu wani abin da yake zama alheri akan al'umman manzon Allah sama face annabi ya gaya musu kafin ya koma zuwa ga Allah. Babu wani abu na sharri da zai shafi wannan al'umma ta manzon sama face manzon Allah ya gaya al'umman nan cewa kaza sharri ne, ku guje shi. Abin da yake mana shine hadisi da yake cikin Bukhari rahmatullahi alaihi, inda Huzaifa yake ba da bayani, ya ce kanan nasu fi ahli sallama, mutane a zamanin musulma su ne sahabbai, yas'aluna anil khairi, suna tambayin manzon Allah, ya rasulullah, me alkhairi ma'aikata kaza alkhairi ne. Su da haka suka tara ilimin su sauran sahabbai gaba ɗaya. Amma shi Huzaifa yake cewa kuntu as'aluhu, amma ni Huzaifa ina tambayin manzon Allah sama, inji Huzaifa, an sharri, akan menene sharri. Shi bai tambaya ina alkhairi in aikata, a'a, manzon Allah ga ya mu meye sharri. Wata formula ce shi kuma yake tara ilimin sa akai. Su kuma suna tambayin manzon Allah ya gaya musu alkhairi, ba ruwansu da wani sharri. Ga ya mana meye alkhairi ma'aikata, kenan abin da ba wannan ba kenan meye shi sharri ne. Shi kuma yana tambaya formula ta biyu, yana tambayin manzon sama an sharri, ya ce makhafata an aqa fihi. A wata ruwa ya ce makhafata an yudrikani, saboda kan jin afka cikin sharrin ban san sharri ba ne, in san shi ba dan aikata ba, a'a, in sani saboda in guji kada in afka ciki, ko iyali na su afka, ko al'umma musulmi su afka, dole in fito in musu bayani. Shi yasa Abdullahi bin Fodio ko kuma shi Usman bin Fodi rahmatullahi alaihi yake cewa ake cewa malami shine malami man Arafa Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya san Allah sani na haƙiƙa, wa Arafa zamane, kuma ya san zamanin da yake rayuwa a cikinsa, ba za a mai dabara ba. Shine malami. Da in ba haka bai san zamanin shi ba zai dinga bada fatoyi da wasu abubuwa a dinga afka jama'a ciki, alhali bai san wannan abin ga yanda yake ba. Shi yasa sanin zamanin yake da amfani, dan jama'a suna da dabara da wayo. Wani fa zakka zai fitar amma zai je ya ciyo bashi, an ce ai wanda ake bi zakka baya bashi, dan kada ya ba saboda mugunta, mugu kai ya fitar ya ba jama'a, shi yana bakin cikin talaka ya samu. Shi yasa Imam al-Bukhari yayi babi a cikin Sahih al-Bukhari, babul hiyal, babi na dabaru da mutane suke yi, suna ganin wai suna yaudara Allah ne da manzansa da jama'a, alhali suna yaudara kawunansu ne. Allah muke roƙo ya tsare mu. Wani mai ƙoƙari yau muqaddima kawai za mu yi daga Malam Abdullahi zai ƙara mana bayanin Allah ta so lokaci yana yi za mu tsaya. Akwai lokaci ma insha Allah ta'ala, domin shi muke karanta ma ranar Juma'a nan babun al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Jazakumullahu khairan, Allah saka da alkhairi. Saboda haka wannan babi yana da muhimmanci gaya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu samu rabo mai tsimbin yawa, idan muka sa kanmu za mu samu. Sai dai kawai abin da ake buƙata akwai adab wanda ba zai karantu a yau ba gaskiya, suna da yawa, sun kai wajen guda 14 a taƙaice da muka takaita. Da kafin ka yi da'awan dole ka samu wannan ladabi, in ba haka ba kai kanka sai ka halaka. To idan za ka yi ƙoƙari ka sa kai ne Allah ta zai saka cikin khairu umma, fiyayyen al'umma ko. Sai na biyu, bayani na biyu, Huzaifa Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mai yadda, kamar yadda muka yi bayani, shi na cewa ne kawai manzon Allah ga ya mun sharri in aikata, in nesanta kai ko ga ya mun sharri in nesance shi, haka ya tara ilimin shi saboda kai afka cikin sharrin nan. Allah ka tsare mu daga sharri gaba ɗaya, don wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Abu na biyu, yakunu li sahamun fil islam faqad khaba man la samala. Abu na biyu da za mu sa a ranmu lokacin da muke da'awa, mu sa cewa za mu samu rabo mai tsoka a cikin addinin nan, domin ya taɓe duk wanda bai da kaso a cikin musulunci, a cikin kai ba ka da wani kaso, ai mutum ya yi asara. Kamar gobe kiyama ne fa za a ga wani zai shiga ta ƙofa ta masu sadaka, wasu ƙofa ta masu da'awa, wani ƙofa ta masu azumi, babu Rayyan.
Amma za a yi gari wallahi wani ko ta window ba sunan shi, ta window wallahi babu. Mu nemi Allah ya tsare mu wallahi gobe kiyama za a yi wannan fa. Manzon Allah ya ce Abubakar Sadiq yana da wannan kofin guda takwas na aljanna, sai ya zaɓa ya darje wace ƙofa zai shiga. To kai ka samu ko ta taga man ana shiga ka shiga, babu. Cikin masu abin bayanin, cikin masu alkhairi babu, cikin masu da'awan ma baya ciki, cikin masu biyayya ga iyaye baya ciki, cikin masu nafila babu, babu sala, dan akwai ƙofa ta masu sallah. Ko da ya kamata mu yi hattara, mu yi taka tsantsan dan mu samu mu dace. Shine yake cewa Huzaifa, Allah ƙara mai da yake ce al-islamu thamaniyat asumin, musulunci yana da wasu kaso da mutum yake samu mai tsoka wajen guda takwas, dukkansu wato kaso ne mai tsoka na gaske. Al-islamu sahamu, shi musuluncin kansa kaso ne mai tsoka. Mu gode ma Allah da yi mu musulmi. Wasu ga nan ba musulmin ba ne, wasu sun yi ayyuka masu yawa amma kuma suna so Allah ya biya su. Ga wani sabi ne ke tambayin manzon sama, yayi aiki, yayi aiki kafin ya musulunta, ga kyauta, ga abubuwa na alkhairi. Yace manzon Allah sallama to aw asabu ala zalik, za a bani lada akan abin da a can a jahiliya ta ban musulunta ba? Sai annabi ya ce me? Aw anta muslimun, kai musulmi ne a wani lokacin? Me amsa kenan? Kenan bai da komai, ba imani, ba magana a baka sakamako da ayyukan da ka aikata. Imani ya da muhimmanci gaya. Sallah ya ce islam musulunci yana daga ciki na ɗaya kenan, su abubuwan nan guda takwas, wannan kaso mai tsoka a cikin musulunci. Wassalatu sahamun, sallah ita ma kaso ne mai tsoka. Wazzakatu sahamun, haka zakka. Wal Hajj, haka aikin hajji shi ma kaso ne mai tsoka. Wa ramadanu sahamun, watan Ramadan shi ma wannan azumin da mutum zai yana da tsoka. Wal jihadu sahamun, haka jihadi fi sabilillah shi ma. Wal amru bil ma'ruf sahamun, yin umarni da kyakkyawa shi ma ana samun tsoka mai yawa. Wannan nahi anil munkari sahamun, hani ga mummuna shi ma akwai tsoka mai girma, kaso ne mai tsoka a cikin musulunci. Wa qad khaba man la sahama la. Huzaifa yake cewa wanda duk bai da wannan kaso yayi taɓi, yayi asara. Kuma wallahi ana samu fa wanda zai wayi gari shi bai yi wa Allah komai ba, ya taho a banza ya koma a banza. Ai ya kamata a ce ka zo duniya kana kuka, amma ka koma kuma kana me? Kana murmushi. Ba haka jinjiri yake zuwa ba? Ko ba gani ba? Jinjiri ya tsale kuka shi ne lafiya, ba laifi. Amma kuma za ka koma zuwa ga Allah ta'ala kana ihu, kana buge-buge, kana zage-zage. Allah ka tsare mu. Saboda haka wani ya kamata mu san wannan don mu san me muke ciki. Daga ƙarshen da zan tsaya saboda a yi mun ta'aliki. Ba kawai wala. Saboda haka akwai abubuwa da dama wanda cikin muƙaddiman nan wanda ya kamata mu faɗa, amma dai zan kawo maganganun salafu na salih, magabata na ƙwarai, yadda suka dinga maganganu akan wani abu na ƙarshe da zan tsaya kai, wanda magabatanmu sun yi maganganu da yawa akan wannan aya. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, wane ne fi kyawun zance ga wanda ya kira zuwa ga Allah, zo a bauta ma Allah ta'ala, a yi kaza na alkhairi, shine da'awa. Na ce muku malamai sun kai sun komo akan wannan, kamar yadda suke Sahih Muslim suka ce al-mu'adhdhinuna atwalun nas a'naqan yawm al-qiyamah. Saboda haka yake cewa akwai wani hadisi cikin sunan da abin da yake cewa ko fi sunan marfu'an al-imamu daminun wal mu'adhdhinu mu'taminun. Yace kaga shi liman shine ya lamunce sallar al'umma, shi ake tambaya ko gobe kiyama ya ja al'umma, Allah ya lamunce mishi akan al'ummar da yake ja. Shi kuma ladani shine amintaccen al'umma akan lokacinsu. Mun karanta can bayan ba kuma ba. Shi ma Allah ta'ala tambaye shi akan ya riƙe amana ko bai riƙe ba. Fa arshadallahu al'a'imma, sai Allah ta'ala ya shiryar da shugabanni limamai, wa ghafara lil mu'adhdhinin, kuma ya gafara ga masu kiran sallah, ladanai kenan. Aisha take cewa to wannan fa ai mu ana magana masu kiran sallah ne. Haka Ibn Umar ma ya faɗa da Ikrama bin Abi Jahal annaha nazalat fil mu'adhdhinin, wannan aya ta sauka cikin mu'adhdhinin, masu kiran sallah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. To da ƙarshe maganganun salafun salih akan al'amr bil ma'ruf wa nahy munkar, Imam al-Qurtubi cikin tafsirin sa ya faɗa, ya ce malamai suna cewa bayin Allah, al'amr bil ma'ruf bil yad ala al umara, yin umarni da hannu da ƙarfi kenan. Su waye suke yi? Umara, shugabanni.
Ni da kai ba za mu iya ba. In ko kace zaka afka kanka, to zaka samu zaka fada cikin fitina. Nan Malam Abdullahi ya gaya mana ke cewa abin da wasu daga cikin malaman mu ke faɗa a nan, mu ba za mu iya faɗa ba, don ba ka zuwa sun fafe ka kawai ka ji baka nan, wallahi ka ji sati 5 ko 6 ana neman ka ba ganka ba. Su ko suka faɗa ya zauna lafiya. To saboda haka mu hatara da ni da ku, mu san me za mu faɗa wurin da'awa. In ba haka ba za ka ja kanka bala'i, sai ka yi taka ɗanɗan baka ɗauki matsayin da Allah ya baka ba. To Imamu Qurtubi yake cewa yin umarni da kyakkyawa da hannu da ƙarfi kenan alal umara, na shugabanni ne, wa bil lisan alal ulama, amma da harshe na malamai ne. Shi ma wasu abubuwan sai manya manyan malaman. Wa bil qalb ala du'afa, amma umarni da kyakkyawa ka ji abin yana ɓata maka rai, kana so ka hana baka iyawa, to wannan sai du'afa, masu rauni wanda ba su iya komai, ba su iya hana ba su iya hana da hannun, ba su iya hana da baki su ce a bari, sai dai su kyamaci abin a cikin zuciyarsu don ba za su iya ba. To wannan ma akwai dan imani a cikin zukatansu ai. Yani awamin nas, sauran jama'a kenan. In ka duba Aljami li Ahkamil Qur'an al-Qurtubi, mujallad na 4, shafi na 49, ya kawo wannan magana. Rawal Imam Malik, shi ma Imam Malik ya karbo daga malamin sa Rabi'a, dan Rabi'a tabi'i ne. Ɗani yake cewa sami'tu Sa'id bin Jubair, ya ce ya ji Sa'id bin Jubair yana cewa law kana al-mar'u la ya'muru bil ma'ruf bi ma'rufin, da a ce mutum ba zai umarni da kyakkyawa ba, wala yanha an munkarin, ba zai hana da mummuna ba, hatta la yakunu fihi shay, wai kan da a samu wani abu a cikin jikinsa cewa yana aikata kaza. Inda a ce mutum duk wanda zai umarni da kyakkyawa ko ya hana da mummuna sai ya zama salihin bawa, baya zunubi ko ɗaya. Ya ce ma amara ahadun bi ma'rufin, da ba a samu ɗaya daga cikin mu ya tashi yayi wa'azi ba. Dan ni mai magana ne ba akwai abin da ke ma Allah na kurakure. In aka ce to a'a ba za ka yi da'awa ba, dan akwai masu liƙiya da wannan, sai su kiwo mutane wa su kai ni kurakure na ma yawa, kuma gashi babban malami ba zai kira kowa ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Allah ko ba zai ƙyale shi ba. Ka samu ilimi, ni'imar Allah ya ba mutane, ka ce ka zama lafiya, ba zai yi ba. To wannan ba wala naha an munkar, da ba wanda zai iya umarni a bar kaza, ya hana kaza kada aikata, ko ya ce ayi kaza. Inda a ce wai shi mai umarnin nan da kyakkyawa sai ya zama cewa bai ma Allah komai, salihin bawa ne, ba abin da yake aikata na zunubi. Daga ƙarshe ƙala Malikun sadaka ba Malik ce wannan maganar da wannan bawan Allah ya Jubair, Sa'id bin Jubair, ya yi gaskiya. Saboda ba za a samu, in aka ce haka ko za a samu masu wa'azi ba gaba ɗaya, don kowa da kurakuransa da yake aikatawa, don mu mutane ne. Wa man dhalladhi laysa fihi shay, Imam Malik magana da yake nan ya ce sadaka, wannan bawan Allah babban wannan malami sai Ibn Jubair yayi gaskiya. Yace Imam Malik ya ce wa man dhallazi laysa fihi shay, waye za a daga shi sama cikin malaman duniya gaba ɗaya a ce bai da kashi a jikinsa, waye shi? Ko akwai a ungoku? Wanda ba mu san shi ba. Shi ma Malik ya ce bai san shi ba, babu shi. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, da kashe shi zama mutum yake cewa la budda min al-ilmi, idan mutum zai yi wannan kira, umarni da kyakkyawa da hani, la budda min al-ilmi, dole ka sami ilimi akan abin da kake so kai kira kan shi ba. Kada mutum ya je ya faɗa da kawai yana ganin kaza ne, yana ganin a'a ba kaza ba ne. War rifq, dole a samu kuma taushi, sauƙi, kada ka tsawwala mutane. Was sabar, dole kuma a samu haƙuri. Fal ilmu qabla al amru wan nahyi, a samu ilimi kafin umarni da kyakkyawa ko hani ga mummuna. War rifq ma'ahu, shi kuma wannan hani da umarnin da hani dole ya kasance tare da su. Was sabru ba'dahu, dole kuma ya haƙuri bayan haka, domin cutarwa za ta zo kuma. Ka ce kaza, me yasa ka ce kaza? An yi wa malamai azaba da yawa. Shi ma ka duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya, mujallad na 28, shafi na 134 har zuwa shafi na 137. Dan mujalladin Ibn Taymiyya da yi fatawa juz'i 40 ne, fatawoyi ne kawai ya rubuta. Wayannan bayan Allah, Allah saka musu alkhairi. Saboda haka za mu tsaya nan saboda malam ya dan mana matashiya dan minti 5 kafin lokaci yayi. Akwai malamai suka azabtu akan wannan. Imamu na Abu Ahmad, Ahmad bin Hanbal, an azabta da shi, an mai bulala saboda kawai ya ce Alqur'ani ba halitta Allah ba ce, Qur'ani magana Allah ce. Kaga gidan yari aka shi ana mai duka, sun wahala akan wannan da'awan. Saboda haka mu yi haƙuri, mu yi abin da muke iyawa. Muna fata Allah taimake mu gaba ɗaya.
Akwai Alhaji Sidi ko?
Na'am.
Alhaji Sidi wanda ke yawan ba da kuɗin mota ga masu karatu.
Allah sarki.
Wanda shi ya sai mana gare ku kulafa.
Na'am. Eh.
To gidan Kamfanin shi na mota ya ƙone shekaran jiya.
Inna lillahi.
Ya cinye gaba ɗaya, amma dai an fitar da duka motocin, amma dai injin ya cinye.
To Allah ta'ala ya maida mai abin da fi alkhairi. Alai Sidi ko? Muna fata Alai Sidi Allah ta'ala ya maida mai abin da fi alkhairi. Allah sa ya zama kafara gare shi, ya maida mai abin da fi wannan alkhairi da yawa a duniya. Allah ta'ala ya yi mana gaba ɗaya abin da ke damu. Akwai wani bawan Allah shi ma, wani malami da ya samu haɗari, shi ma yana Kano ana mai aiki, muna fata Allah ya ba shi lafiya. A jama'a da yawa sun roƙi addu'a gaskiya, ko wani ma da ya kawo ba mu sadaka nan. To Allah ta'ala, amma na aiko kalma ɗaya ne malam sai ayi. Ai muqaddima tana da kyau mana, a zuwa dan mana abin nan ko minti 2 ne. Yawwa, Allah saka da alheri, domin babi ne wanda kuma fannin su ne. Allah saka da alheri. A minti 5 dai ne kake da sauri, me kake ne?
Fatan doyan shi ne, fatan doyan shi ne zai huce.
Wani bawan Allah da ya ba da sadaka shi ma a sa shi addu'a.
Wallahi malam, gidan motar shi ne a ina? A nan garin ne? To kai, bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magana abin da malam ke magana akai gaskiya, babin al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar babban babi ne. Karatu ne wanda shine kawai alherin al'umman nan, mafi alherin al'umma. Sannan in ba ku manta ba, cikin karatun ya yi magana akan ɗabi'u. Ni na zan tsaya kawai ɗabi'u, bi ma'ana akhlaq. In an ce akhlaq shine ɗabi'a na mai da'awa. An sani kam wannan abu ne mai sauƙi mutum ya gane shi, cewar cikin bayan Allah ba wani bawan Allah da bai da abin da yake tsoro tsakanin shi da Allah. Wannan kan babu shi, ba wannan bawa din. In ma kai wata cewa wani ai na ƙwarai ne tsakanin shi da Allah kaza, ai kai wauta, domin shi Allah gafurun ne, rahimun ne, kuma tawwabun ne. Wannan siffar ta Allah ba za ta taba gama aiki ba. To kuma sai an samu waye za a yafe mai kenan, ko dole a samu waye mai laifin, sannan siffar ta aiki a yafe mishi. Waye za a gafarta mawa, wa za a dan rufa ma asiri misali, wannan shi ma siffar Allah ne. Amma dai kada mu manta, gaskiyar magana shine malamai sai sun bi a hankali. Wannan shine gaskiyar magana. Har in za ka miƙe ka ce ta tafasa a sauke cikin mutane, to a samu kaman ɗabi'arka kana kwatantawa da magabata na baya. Magabatan baya akwai wanda shi idan ya san wannan abin bai iya yin shi ma bai faɗa, don gudun kada ya faɗa cikin tarkon da Allah ya cewa a ta'amuru nasu bil birri wa tansawna anfusakum. Ciki aka ce akwai wani bawan Allah kullum yana wa'azinsa, kullum yana wa'azi, sai lokacin sallar layya yayi sai aka ga bai magana akan layya gaba ɗaya ba. Wani ke cewa cikin ɗaliban akar makalla bai mana bayani akan layya bana ba. Ya ce to ai ban da ragon da zan yanka, dan me zan magana akan layya? Ba shi kenan ba, kar ya zama a ta'amurun nasu bil birri wa tansawna anfusakum. To maganar akhlaq, in kun kalli yanda tarihi ya zo, manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fara gina shi ne akan ɗabi'u. Shine akan ɗabi'u, kamun a ce tashi kai sallah, zo ka kira wannan, shi kanshi tukunna sai da Allah ya hayya shi tukunna, ya tsara shi, ya shirya shi akan ya zama mai ɗabi'a ta ƙwarai. Shi sanya da'awa bata zo ba ko risala bata zo ba, amma sunan shi a bakin al'ummarsa na wannan zamanin wane ne suna fitacce? Muhammad al-Amin. Nan kowa ya yarda cewar ba shakka wannan kan aminun ne. To a samu kai ma in za ka yi ƙoƙarin koyi da manzan Allah a babin ka zama cikin lissafin masu da'awa a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai ma ka ɗan so ma gyara halayenka tukunna. A same ka inda ake tsammani, kar a same ka inda ba a tsammaninka. Allah yake cewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa innaka la ala khulqin azim. Kai kan ba shakka kana kan ɗabi'a babba. Ka kalli abin da Allah ya ce mishi mai girma ne, ba Allah shine azimin ba, sai ce ɗabi'ar manzan Allah ma mai girma ce, kana kan ɗabi'a mai girma sallallahu alaihi wasallama. Sannan farkon farawa da aka so samun da'awar ta sama zuwa da ya tafi wurin gari Hira, mala'ika ya bayyana mashi a fili, ya dawo gida ya samu matar shi yana cewa zammiluni Ko kuma dassiruni dassiruni, ɗayan biyun da kowanne ya faru kam. Sai take yake rufe ni, rufe ni, rufe ni. Bayan ya ɗan samu misali ta lulluɓe shi, hankalin ɗin ya kwanta, ya samu ɗan ra'u nashi ya kwanta. Take cewa wai me ya ce? Wato ina tsoron abin da zai same ni, wa'ansu abubuwa nake gani kamar ga su a khayal, amma kuma abin sai rinka abin nan. Ta ce a kwanta da hankalinka. Mata ta ce kwanta da hankalinka. Me ya sanya? Ta ce Allah ba zai kunyata ka ba. Me ya sanya? Domin kana ciyar da baƙi, kallo na fa, kana taimakawa baƙi, wa takasubul ma'dum, sannan kana kallon me yake wahal da al'umma cikin zamanin nan, ka je ka nemo a samar da shi. Takasubul ma'dum. Kamar yanzu a ce misali yanzu me yake mana wahala a ƙasar nan? Ka ba siminti gini ba? Me yake tsada kam? To yanzu a ce a samu wani bawan Allah yana nan yana kwance akan ba su akwai mai trillion ba cikin mutanen mu kam? Akwai mai trillion. Kawai shi kadai ne yana cin cingam ko yana cin goron shi, yana ya kwanta kan trillions. To a ce wannan bawan Allah kawai shi shikenan zai fidda arzikin da Allah ya bashi ya kasa shi 20, ya cire kashi 15. Wannan biyar din cikin trillion, kashi 5, 5% na trillion bai sai rayuwa ba. Ya ce wannan kashi 20 ɗin nan, 15 ɗin nan, zai je kawai duk ya shigo da abubuwa ne abin da ke wahal da al'umma a ko ina a raba. Ya yi bahunan shi, ya stampin nashi, ya komi da an gani ce kawai wannan wane ne ya yi shi, kuma bai buƙatar komi daga hannun gamme, balle a ce siyasa yake so. Bai siyasa, bai sa ɗan shi ba, bai sa ƙanan shi ba, a kawai arzikin da Allah ya bashi ne ke so ya kashe ta hanyar bayin Allah. To wani shi ake ce mishi iktisabul ma'dum, ka samar da abin da jama'a ba su da shi ne musu wahala. To wannan ɗabi'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi sanya take cewa kun fa sannan ba ma shari'a misali ba a so magana akan ayi ko a bari ba, muna magana kan bil ma'ruf ko da nahyi, sannan ma ba a fara wannan ba. Kawai ana gina al'umma akan hali na ƙwarai ne. Bari in dawo gida, da yake mu ɗaliban malam ne, Allah ya taimake mu dan girma tare da shi, mun zauna tare da shi muna yara. Wala cikin irin halayen malam, Allah ya gafarta mishi. Na taɓa baku labarin ɗaya a nan gurin ko? Muna falo ne, dan in za ku yi kotu abin ku yi kotun nashi daidai, wannan baki da baki da kunne haka muka yi da shi. Muna falo ne sai wani ya kirawo shi ta waya, ana ta karatu, sai muka kawai ya dan jingina littafin karatun haka nan, ya cire gilashin haka ya dan sa a baki, yana sauraron mutumin, yana tambayan shi yana ba shi amsa, yana tambayan shi yana ba shi amsa. Can sai muka ga dai malam yayi shiru, fuska ta dan canza kaɗan haka. Ka san dai mutum in yana ji a jikin shi akwai wani abu zai dan canza mai fuska. Sai ce to, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce yanzu fa, na ce yanzu fa. Sai mutumin ya aje wayar shi. Ashe mutumin nan ya kira malam ne yana gaya mushi magano, ka raba kan al'umma, kana kaza kana kaza kana kaza kana kaza, ai ka kafirta, waye kaza kaza kaza. Shine sai shiru, sai ce to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yanzu fa, na ce yanzu fa. Sai ya aje wayar shi. To wannan mutumin sai da bawan Allah nan ya zo ya kawo kan shi gaban malam bayan kwana 2, ya roƙi Allah, ya roƙi malam gafara, ya ce wallahi shine suka yi wannan waya da shi, kuma daga yau ya tabbatar cewa eh malam dan Allah yake abin da yake yi. To kaddara kama na ce to kai dai in jahili kake ka je kai jahilcinka, me ka in malam ya haka za a shirya. To cikin hali na ƙwarai haka nan. Na biyu daga shi za mu tsaya. Na biyu da ya mana, in ya sako da kayan karatu daga sama, mu za mu ɗauka mu mai da su bayan an gama karatu. Sai wani yaro irin masu ɗan rawar jikin nan sai yana neman dai shiga, ya zai yi squeezing kanshi cikin mu ne haka, kuma gashi kamar bako bako. In an gama karatu sai wuf, sai ya ɗauka, sai je sai ya kai kayan sama. Ana nan ana nan kawai sai ya hau. To bisa ɗabi'a an saba bayan ma an kwashe kayan an kai sama, malam ya ɗan ɗauki lokaci saboda ɗan tambayoyi, ana ɓata lokaci bai hawa da wuri. Wannan ranar da Allah zai tauna asirin wannan yaro, sai kuma malam ba wanda ya tsaye da shi, ba tambaya ba komi, ya ɗebi kaya ya hau sama yana kan bene, shi malam kuma shi ma sai ya bi shi. Ku kalli, ina son kai darasin halin na malam muke kallo. Yana shiga sai tar da wannan yaron ya jawo drawer malam, ya jawo wannan, ya jawo wannan, yana neman kaya, yana neman wani abu cikin ɗaki haka. Shi malam kuma ya tsaye haka a bakin ƙofar ɗaki, ƙofar ɗakin shi. Sai da ya gama abin da yake yana waigwa kuma sai ga malam a tsaye. Sai koma kan buzun da malam ke nafila, shi ma sai kabar nashi Allahu akbar. Sai da ya sallafa raka'a biyu Ya sallame, ya zo ya wuce abin shi, malam ya sauka lafiya. To malam bai mana magana wannan yaron ba sai da yaron yake sati 2 3 ba a ganin shi. Sai shi ma kai ina dan yaron nan da yake zama wurin nan, sai ba maganin shi, ce ai kun ji abin da ya faru. Na sami ɗaki na ɗan binciken kayayyaki ko zai samu abin ɗauka, ba kuma ɗakin malam. Sai ya hau kan buzu na ya kama kabbarar lafila. To irin wannan shehunan namu na yanzu ne, tun daga wanda zai za su bugo shi. Eh, sai a ce ma wani abu ya zo abin nan. To shi halin nan mai da'awa shine dauri yadda malam ke cewa ƙarshe na ƙarshe kenan, ayi haƙurin nan. Kaga sabar ɗin nan, wallahi ba abin da ke jawa mai da'awa samun nasara kamar haƙuri da matsalan cutarwar masu sauraron shi. In dai zaka daure ka faɗi, kai dai ka tsaya tsakaninka da Allah, amma ka daure, zaka ji tannan kunnan da wannan kunnan da komai za a jefa maka, amma idan ka ne don Allah ne ka daure, zaka samu nasara. Allah ya tsare mana imani, mai gafarta mana. Wannan bawan Allah Alhaji Sidi ɗin nan da yayi abin nan din matsala akan gidan motar shi, muna fata Allah ya maida mishi alheri, Allah ya maida mishi alheri. Sannan kuma ina kallon mai dage da mai da maimaita kalman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk sanda abin ya faɗa mishi a rai, ba shi kadai ba, duk wani samu wani musifa a gaban shi, kawai da ya tuna shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In kai wannan addu'an, duk abin da ka rasa Allah zai canza maka mafi alheri da wannan abu, sannan kuma ka samu ladan wannan musiban da ya same ka insha Allah. Kace me ya mana?
Bayanin da ka ba da da misalan da ka ba da na malam
Rahimahullah.
wancan lokacin, ga yanayin ƙarfin imani, ga kuma yadda duniya a wancan lokacin take a zaune.
Na.
Sauransu. To yanzu ahwal sun canza. Yanayin tsaro, su kansu kuma al'umman ma halayen sun canza daga irin ma'ana dai halayen mutanen shekara 30 da suka wuce ba shi ne na yanzu. Duk mai hankali ya sani. Yanzu misali yadda malam ya mu'amalanci al'umma a wancan lokacin, yanzu a matsayinka na mai da'awa, in ka ce irin wannan ɗabi'u, an sani ba wanda zai iya, amma ka ce za ka kwaikwayi malam, akramakallahu, anya ko za ka je wani wuri ko
To ai wannan mai sauƙi ne. Shi malam da waye koyi? To shikenan, me ya dama naka na wahala? Wallahu ya asimuka minan nas. In kana kan gaskiya, ka tsaya gaskiya, ka kwatanta me manzan Allah ɗabi'un da ya mu'amala da su, ya aka ya tsira. Waye Umar a gaban manzan Allah? Waye Umar bayan manzan Allah? Ka kalli wannan da kyau. Umar shine Umarin da ke neman manzan Allah ya kashe, yana kan hanyar tafiya gidan shi ya kashe shi ne in ya gama kawai ko shi ko shi. Amma da Umar ya musulunta ba, me ya faru? Ka isa kai magana ma manzan Allah kamar daga yatsa ka gwada mishi Umar na nan? Kawai kai don Allah. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kai ma ka haƙuri ma da kwata ma ruwan kwata na damu. To Allah shi yafi mana kurakuran mu, Allah ya gafarta mana. Wannan bawan Allah, Allah mai da mishi alheri, Allah mai da mishi alheri. Kasan mu Allah ya ba mu zaman lafiya mai albarka mai dorewa. Allah ya mana jagora, Allah ya kawo mafita ga wannan al'amuran ke damun mu. Kuma alherin ke nema wurin Allah, Allah ya taimake mu ya ba mu. Duk laifukan mu Allah ya yafe mana, Allah shi yafe mana. Allah kai ne mai gafara, Allah kai ne rahim, Allah ka tausaya mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أئنا ولا تئن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وقض حاجاتنا وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نجعلك في نحور عبادك، نسألك خيراتهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah shi yafe mana.